Wato Fulani mutane ne masu jarumta, wanda a tarihin jarumta kaf ba a taɓa yin mutane kamar Fulani ba. Jarumtarsu ce ta sa sukan iya zama a cikin daji komi tsananin sanyi, haka kuma komi zafi. Sukan iya zaga duniya kaf in sun soma da sawayensu. Bafulatanin mutum baya shakka komai. Fulani ba su da tsoro. Ka dubi irin munanan dabbobin da suke cikin manya-manyan dazuzzuka, dangin su zaki, damisa, giwa da ƙarama alhakin nan kura. Amma wannan baya taɓa hana Bafulatani da iyalinsa keta kowane irin daji. Ba za ka gane jarumtarsu ba har sai ka gansu a filin shaɗi.
Shaɗi.
Matan Fulani ba sa auren rago sai jarumi wanda ya ci gasar shaɗi. Sai wanda aka yi wa bulala ba tare da ya yi hawaye ko ya yi ihu ba. Sai dai ma ya ringa murmushi ko dariya a yayin da jini yake zuba daga jikinsa.
Ta. Umma, ki ce kawai mu dai muna amsa sunan Fulani ne kawai.
Gashi kuma kai Bafulatani ne gaba da baya. Kakanninka dukkansu Fulani ne, don sun yi zaman riga. Kakan kakanka shi ne ya shigo birni har aka haifi kakanka.
Ki ce da yanzu ni ma ina daji can ina kore shanu.
Ai Hausawa sun ƙwace ka kamar. Yanzu sai a yi cinikinka kana zaune ba tare da ka sani ba. Gashi nan dai a siffa ka in aka ganka an ga Bafulatani sak. To amma babu a harshe, babu a al'ada.
Wallahi Umma, har kin sa na yi sha'awar wannan project ɗin nawa in yi shi a game da Fulanin daji.
Ai ko in kai haka ba kai laifi ba. Domin ni ma zan taimaka maka da wasu abubuwa da ya kamata.
Bari in tafi makaranta don yau ina da lectures ƙarfe 9.
To, Allah ba da sa'a. Da lafiya.
Good afternoon, students. Is it morning or afternoon? Afternoon. Afternoon. Check your watch, it's 11:55. All right. Abin da nake cewa, idan kun bar ajin nan ko na fita daga aji, a tafi notice board a duba, kowa mun kafe sunan shi da project da yake yi, kuma har da sunan supervisor ɗin shi. Sannan gaskiya ba za mu yadda da abin da Bature ke kira plagiarism ba. Plagiarism shine ka kwafi aikin wani ba aikin ka ba. Wannan ba wani ƙarfin zuciya da zaka samu cewa kai kai. Don haka baicin mahimmancin project a matsayinsa na 6 credit unit, har ila yau tarihi zai nuna cewa kai ka rubuta wannan abin da kake yi. Don haka ba ma son a kwafi aikin wani, domin shashanci ne da lalaci da rashin sanin da ko ciwon kai ko kuma abin da kake yi. Ina fatan ɗalibai na za su rubuta project ɗinsu da kansu. Ba ce mun eh ba. Are you sure you write it yourselves? To abin da nake so, da an tashi daga nan da Allah a tafi a duba, kowa ya duba sunan shi da supervisor ɗin, sai ka je wajen supervisor ɗin ka ya gaya maka abin da za ka yi. Kai, kai, ina a aji na kake waya ko chatting kake yi? In na sake ganin kana ɗaukan wayan nan, wallahi in na ƙwace ta baran sake baka. Bari in gaya muku, duk wanda na kama shi ko wayar shi ta yi ƙara ko kuma na ga yana chatting ko yana wani abu, wallahi na ƙwace baran sake ba shi ba. It seems you are not disciplined at all. Kai, ka gana ka. Kai iska kawai.
Da, gana wallahi. Gana. Da Professor Murtala aka haɗa ni. Wow! Wannan kai, amma wannan abu ya ban daɗi.
Ni ma na gano na.
To aka haɗa ka.
Professor ɗan Tijjani.
Ah, lafiya lau ai. Wow! Kai! Wallahi wannan abu ya ban daɗi. Na ji daɗi sosai. Don aka haɗa ka ne? Eh?
Na ga kamar da Professor Jamilu ko?
Jamilu ne?
Amma ka samu sauƙi.
Eh to, da sauƙi sauƙi. Amma mu alhamdulillah. Ai kaga ka san wani abu da akwai wani project da aka kama guda biyu daga Unimed masu kyau ne, su kawai zan bi.
Kaga, ni ma nawa yana nan. Ni ka san matsala ta ma? Ni ba ma wai project din ba, kwafen.
Ni kuna bani mamaki wallahi. Ai ni ina ganin abun kunya ne a ce ka ɗauki project ɗin wani ka kwafo ka kawo a matsayin naka.
Ki tallashe Haba dan shi yasa aka baka wallahi a baya.
Ko ba ku san muhimmancin research.
Wannan ba wani abu ba ne ba, ba wani aiki ba ne ba. Tsaya ka ji abin da nake son ka gane, shekara kusan sama da 100 ana yin project, babu irin topic ɗin da ba a yi ba.
Si?
To!
Ka san me?
A'a.
Kai a daga kana ta abin nan waye ne? Wallahi wallahi Professor Kina ne.
Eh?
Ala Sakina.
Oh! Kama. Ya lube.
A gaskiya malla, kullum da bakin ciki nake kwana da shi nake tashi.
Mai yasa magaji? Mai ya faru?
Domin ni kaɗai kike da shi. Duk samarin garin nan kowa ya ƙi yadda ya zo ya kara da ni.
To ai ka san dalili magaji. Kowa tsoron shi yake ji. Kai ne kaɗai zaka iya shanya bulala 100. Da ƙyar ne a samu mai iya biyan ka.
Ina kuke matsorata? Eh? Ina kuke matsorata? Ku fito mana. Ko ba kwa san kyakkyawa ne? Ku zo don Allah ga malle, ku fito.
Na bana zan sai da bugime uku saboda auren malle.
Har
Haruga su Lamiɗo, haruga su Jauro Kaduri, da ruga su Ɓaleri, a rasa wanda zai gyadaci.
Jarumin jaruman Fulani.
Barka da zuwa ɗan gidan Lamiɗo. Dole ne kowa shi miki biyayya.
Sannan kuma me?
Sannan kowa shi ƙi Malle, ba ka son masu santa, maƙiyanta su ne abokanka.
Uwarta da ubanta su kaɗai ne suke da ikon su sota da 'yan uwanta. Amma duk wani wanda ya zo ya ce Malla ta burge shi ko ya jira santa, a radon Allah ya zama dole ya sha kokara. Idan kuma bai sha kokara ba, zan ta dukansa a rado har sai ya mutu.
Wata kan zai ji a yari ɓando kenan.
Ya zama dole ya shi uban shi kowane ne shi. Ku tashi mu tafi.
Yalla bai, ina ɗaya daga cikin waɗanda za ka duba wa research.
A kai ne za ka yi research akan Fulani?
Eh, ni ne sa.
Kana jin za ka iya?
Insha Allah sa.
Okay. Ka san ina son dole wanda zai research bi su riga-riga kuma ya tabbatar duk details ɗin da ya kamata ya ɗauka, ya ɗauka. Saboda ba na son mutum ya tabbatar min cewa yana zaune ne kawai ya kwakwafe. Za ka iya?
In Allah yadda sa, zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na yi hakan.
Ka san ni ba zan yadda ba, ba kuma zan amince ba. Waɗansu su sha wahala suna zaune, kai kana zaune ka rubuta duk abubuwan da suka yi, ka kwafe ka zo ka kawo mani. So ba zan yadda da wannan ba. It's good for you ka zauna da kanka ka shiga ka rubuta mani, in akwai waɗansu gyare-gyare in maka, kuma zai zama ma abin alfahari a gare ka cewa kai ne ka rubuta wannan abin da hannunka.
Ok sa, zan kokarta in ga na yi da kaina ba tare da na kwafa daga wani ba.
Na gode. Waɗannan za su taimaka maka a wajen research ɗinka. Sai dai in kana da wata matsala, then akwai phone number ɗina cikin paper da baka yanzu, sai ka kira ni. Sai dai zan yi tafiya kwana 2. Zan tafi Germany, zan je in delivering waɗansu papers. So daga nan na dawo zan wuce England. Akwai abokanai na zan gansu a wurin. So duk abin da aka yi na dawo.
To na gode sa. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai. Na gode.
Wallahi fa baba, ni fa na gaji.
Ka gaji? Ya za ka yi?
Wallahi na
Dauriya za ka yi ka ci gaba da ɗan duddubawa dai haka nan.
Ne ya kulle.
Kai baba, ina ka shige ne tun safe muna nan muna ta jiran ka.
Kai.
Wallahi ina gida ina karatu. Jiya ba professor na ya bani go ahead akan project ɗin nan ba.
Okay.
Ya ma bani dan wasu takardu ne, ina can ina ta karantawa, shi yasa ga na yi latti.
Ni wallahi ka gani chapter 1 na ɗauka na kwafi kwabo da kwabo, suna da gari kawai na canza sunan gari da
Shikenan.
Na rantsi da Allah halayen nan taku ya kamata ba ta yi ba, ku canza.
mutane.
Dan ni ina ganin ma gaba ɗaya zan tare in tafi can rigan Fulani ne ya rubuta project.
Kai baba, you are stupid wallahi. Ta yaya za ka fara wannan aikin ne?
Salamu alaikum.
Ba fa ƙauye ba, riga Fulani ake gaya ma ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Yawwa Kamal. Kai kun bisa ne ma.
Anya Zaliha, za mu sami yin karatun ne yau kuwa?
Dan Allah ka taimaka. Ko ba muke da fefa wallahi. Ka taimaka, ya haƙuri.
Kai. To ina za mu je yanzu mai karatun nan?
Mu je lecture hall.
Mu je lecture hall, akwai ba kowa a ciki.
Ba kowa a ciki.
Ba kowa.
Habiba, abun ma ba magana mu.
Wallahi kai ne ya ɗau caji, ya haƙuri. Na gajiya.
Gaskiya ne.
Yanzu ma magana ka ce musu mai barayin amsa.
Eh?
Kai ka je ka kuma. Kai baba.
Gaskiya ilimi yayi.
Haba.
Wallahi in ni nake da rabin ilimin wancan gayan ko.
Eh.
Kaga kwalan nan?
Eh.
Wallahi ba ta taba sauka ba a makaranta.
A tsaye za ta yi.
Char.
Ka sani abin da yake burge ni? Wallahi ya ce ‘yan mata ke bin shi suke son shi. Ka san ni da ni ne mizani? Wow!
Wallahi sai ka gama kwalaban naka shi za su kula.
Da dai wulakanci da ‘yan mata.
Kai da Allah can banza.
Kai ba za ka gane ba ne.
Ya zan yi in gane?
To bayan da zan muku akan kalma guda ɗaya ce wanda tana da fassara da yawa, ita ce deviance. Abin da ake nufi da deviance shine a Hausance, wato a mutumin da yake canza halayyarsa da wanda ba shi yake da shi a baya ba. Misali, mace ce iyayenta suka tura ta makaranta ko kuma namiji suka tura shi makaranta. Da ya je makarantar nan me kwan yayi karatu domin ya samu abin da iyayen suka tura yi, a'a, sai ya zamana sai dai saurayi ya shigo makaranta ya ɗauke ta, ta fita can, su tafi can gidansa ta kwana, wace gari ta dawo. Gobe wannan ya ɗauke ta, jibi wannan ya ɗauke ta, tana zuwa kwanan gida. Ko kuma namiji, iyayenka sun turo ka kai karatu, sai zamana baka da aiki kullum sai dai ka fita harkar daba, secret society, shan jini ko kuma shaye-shaye. So irin waɗannan ɗabi'u shi ake kira deviance ko kuma a ce moral bankruptcy.
Gaskiya ban gane ba.
Menene moral bank? Moral bank ne?
Moral bankruptcy.
Okay, moral bankrupt.
To shi wannan ne
Shine ka canja ɗabi'anka daga wani wuri zuwa wani wuri. Kun gane ko? Wannan abin, duk abin da mutum ya zama na cewa an tura shi ne ya aikata wani abu na alkhairi ya koma ya juye da shi zuwa na rashin alkhairi, to kada mutum ya za a rayuwa cewa zai riƙa yin abin da al'umma za su riƙa tir da shi ko iyayenka su yi tir da kai, saboda abin da suka saka ba shi ka aikata ba, abin da suka tura ka kai ba shi kai ba. Saboda haka duk abin da mutum zai a rayuwa ya yi abin da al'umma za su riƙa alfahari da shi, su riƙa nuna shi a ko'ina suka je. Amma idan aka ce ka canza daga halayenka, saboda haka society will not condone such. Kin gane? So ya kamata a ce da ni da ku da sauran student ya zama na cewa dukkan mun nutsu, mun yi abin da iyayenmu suke so, mun yi abin da malamanmu suke so, mun yi abin da shugabanninmu suke so.
Shi sa nake son zama da kai, akwai ƙaruwa.
Gaskiya kamar mun gode.
Umma, zan kai ziyara rugan Fulani. Don ina so in gama wannan aikin kafin malami na ya dawo.
Sai dai kuma gashi ba mu da rigar Fulani a kusa da mu. Ina ga ko inda dai za a iya samu sai dai ka je kamar wajejen su Adamawa, Kebbi ko kuma ka je Gombe. Amma nan kan ƙwarai ba mu da su sosai.
To ai Umma, duk inda suke ma zan nemo su tunda ya zama dole. Don wannan karan ina son yi project ɗin da duk jami'o'in da ke ƙasar nan za su kafa misali da shi.
Duk inda za ka je dai kar ka wuce kwana 2 ko 3. Ko da shike na san ma ba za ka iya zaman riga ba. Duk inda ka je za ka nemi gida.
Umma, kin manta cewa ni ba Fulatanin asali ne? Ta iya yiwa idan na ji can sai in ji can ya fi nan daɗin zama.
A ina? Ai babu yadda za a yi can ya fi nan. Kai dai ka je ka dawo. Ka ma yi sa'a cewa Zainab ta kusa dawowa daga hutunta na makaranta. Ai ba da haka ba kai ma ka san zai wuya in barka ka tafi ka bar ni kaɗai a cikin gidan nan.
Yanzu yayi daga dawowa ta zaka ce zaka tafi. Dan Allah ba sai ka bari zuwa nan da sati ba kafin ka tafi.
Na gaya miki na ce malamin da yake kula da wannan project ɗin zai dawo nan da kwana 10. Ya kamata kafin ya dawo a ce na haɗa duk wasu datas da ya kamata a ce zan bashi da 'yan rubuce-rubucen da zan yi. Kar ki damu. Ba zan wuce kwana 3 ba.
Ta dama ba za ka wuce kwana 3 ba. Kuma na ce maka ka yi ƙoƙari in za ka tafi, ka tafi da abincin da za ka ci, don na san ba za ka iya cin abincinsu ba.
Umma, Idan na tafi da abinci daga nan, za su ga kamar ina so in nuna na fi su daraja da kima. Kuma za su ga kamar ina kyamar abincinsu ne. Saboda haka ba za su taɓa bani haɗin kai yadda ya kamata ba.
Kuma haka ne.
Yanzu dai abin da za a yi, ki je ki gyara min kaya na, ki shirya min a akwati. Ni kuma zan je in yi wasu siyayya in dawo.
To shi kenan.
Mijina, Allah ya ji ƙanka. Allah ya maka rahama. Ga ɗanka nan ya kusa kammala karatun shi na jami'a. Kuma yana ƙoƙari a kowane fanni. Ya sami yabo daga malamai har zuwa ɗalibai 'yan uwansa. Ɗanka bai taɓa saɓa min ba. Yana yi min biyayya a matsayina na mahaifiyarsa. Suna tambaya ta labarinka. Suna so in ba su labari. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Allah ya ji ƙanka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lokacin ya wuce. Watan ku ne barayin shanu ko?
Wallahi ba barawo ba ne ni. Wallahi Allah ba barawo ba ne ba. Ku ji na yi muku sallama ba har sau uku fa ina sallama fa.
Sabon shiga ne ke ko? Shi sa kika yi sallama. Yau kashin ki ya bushe.
Wallahi ba barawo ba ne ni.
Ya guda. Kyale shi can gido. Jangundo.
Na'am baba.
Wannan ba ɓarawan shanu ba ne. Asalin cima wannan ba zai iya kama shanu ba. Daga ina kike?
Ranka daɗe, ni baƙonku ne. Musamman na zo ne domin na zauna da ku saboda ina son ɗan yi wasu rubuce-rubuce a game da halayen mu na Fulani. Saboda ina son faɗaɗa karatuna na boko, shine na zo domin in yi wasu bincike a game da ku.
Kishi halayen mu Fulani? Kina so ki sha ke ma Bafilatani ne?
Ni Bafulatani ne gaba da baya, iyaye da kakanni.
To jaɓɓama. Nastu suudu wala. Kin sha ke Bafilatani ne ko?
Accu mi voram useni.
Wallahi ba.
Da, ki kyale shi dawo. Amma kin sha ke Bafilatani ne ko?
Eh.
Amma kuma ba za ki iya gane mafi sauƙi daga shigin kalmar Fulatanci. Jangundo.
Na'am baba.
Hakika wannan Bafilatani ne. Amma ke ko, iyayenki sun yi sake, Hausa sun kwashe ki.
Eh, gaskiya ne, ban yi musu ba. Ban iya, bana jin Fulanci kuma ban iya ba. Amma wannan shine dalilin da yasa na zo domin in zauna da ku. In koyi yadda ake Fulanci da kuma wasu ɗabi'unku da halayenku, in yi rubuce-rubuce a kai.
Kina so ki rubutu a kanmu ko?
Eh.
To ki zauna ki rubuta. Kin ji ko? Ki zauna ki rubuta ki ce mu Fulani ba ma cuta, ba mu son a cuce mu. Kuma radun Allah za mu kace mutu akan dabbobinmu. Ki rubuta, wannan shine darasin ki na farko.
To.
Kin ji ko?
Eh, na ji.
Ja.
Na'am baba.
Ku tafi da shi ya kwana ɗakin ki.
To.
Ki bi shi.
Na gode baba.
Sannu yaro. A radun Allah na yi zaton za a riƙa kawo miki abin shi daga cikin birni. Kina shi, na zaton ba za ki shin irin abin shi
ba. A Allah raini. Ai duk abincin da mutum zai ci ni ma zan iya ci. Saboda da ni da ku duka halitta ɗaya Allah ya mana. Abin da ke cikin ku ni ma shine a cikina. Kai, abincin na kuma in har ban taɓa ci ba, to dole zan koyi ci.
A radun Allah za ki sha kindirmo da madara. Za ki shi naman tumaki da na shanu. Inda bakinki zai faɗa maki gaskiya ko a wurin miya.
Don kin ga mu ba mu damu da irin tarkashen da kuke zuba shi kin miya. In muka samu ruwa, daudawa da ɗan gishirinmu, a rado hai mu shi abinci, mu shi tuwo, mu ƙoshi har da ɗumame.
Ai Allah rai ne, in dai haka ne ni babu damuwa a wurina.
To da kyau. To ga ruga nan kuma ga dagi. Ki shiga duk inda kike so. Babu wanda zai tsangwame ki don mu mutane ne masu son jama'a. Ba wanda zai ɗaure maki fuska. Kin ji ko?
To na gode sosai.
Haɗe. Jangudo.
Na'am baba.
Ja'o.
Na'am baba.
Maza ku je ku share bukkati. Wala ku gyara mishi da kyau.
To shikenan baba.
Abba ko. Kin ga wannan da kike gani ko? Ai ita ce sunan kike. Shine matana. Wannan kuma Malli. Shine kanan wannan samarin da za su je su share rugarki.
To Allah rai ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi da irin tarban da aka yi min. Kuma insha Allah za ku same ni mutum mai godiya da irin karamcin da aka nuna min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Har da kuma ke baki faɗa mana sunanki.
Sunana Kamal.
A kin ji sunan shi Kamal. Kan aradun Allah ku. In bakin iyayenka da kakanninka sun je birni ko? Da yanzu sunanki Mawaɗi.
Nda suudu ma. Nonnon a waalata sai jango to Allah yari yanki.
Malam Jawa, kai ma ka san bana jin Fullanci ai ko?
Yana nufin cewa nan ne ɗakinka, sai ka shiga ka huta.
Oh, to bari in duba.
Da sha baba, ya sha ba da birni.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya Jawo, ɗakin nan yayi kyau. Na gode da irin hidimar da kuke min.
To yanzu dai abin da za a yi, za a je a kawo maka fitila da taburma, domin baba ya ce a je a kawo maka.
Kai, na gode sosai wallahi.
Sannan kuma baba ya ce za mu zagaya da kai duk kake rigaginmu domin kowa ya san ka, sannan a gabatar da kai.
Eh, hakan ma yana da kyau. To ni dai bari in shiga yanzu in huta zuwa anjima. To na gode.
Dawo? To, wadda mawadiyan.
To, hamiya.
Yore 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 roye rayya roye nodda na yansa roye rayya roye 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 ta Allah ya rima waɗe roye rayya.
Ga gwanar kiwo, Malla ta fi kowa a cikin rigar nan iya shabo da dabbobi. Kai, Malla za ta iya kiran shaniya ta zo kuma ta aike ta.
Kai yaya Jungudu, banda zolaya.
To, mu zauna. Ka san me kanwar mu ta fi so?
Sai ka faɗa.
Boko. Ba abin da take so irin karatun boko. Wai ita a wautarta turanci take son koyo.
Da gaske kina so ki koyi turanci?
Tun wani lokaci da turawa suka zo wani shanshaninmu a shan ƙasar Senegal, suka ta zuba turanci, wani na fassara mana.
Ayya. To gashi kuma ni ba daɗewa zan yi ba. Amma da na koya miki turanci.
To amma sai ka koya min kaɗan ko kan ka tafi.
To, zan koya miki ɗan kaɗan kafin in tafi. Amma kuma ba zai amfane ki da komai ba. Saboda abin da zan koya miki kafin in tafi ba zai ishe ki har ki iya magana da yaran ba.
Kai Kamal, Mallafa akwai ƙoƙari, tana da sauran haddace abubuwa.
To shikenan. Bari in koya miki ɗan kaɗan. Bari in fara gaya miki in ga ko za ki iya haddacewa kafin gobe. Amma bari in fara daga abubuwan da suke kewaye da ku tukunna kafin a tsallake. Na farko dai akwai saniya. A turanci saniya sunanta cow. Shanu kuma da yawa sai a kira su da cattle. Nono kuma milk da turanci. Sai mai sai da nono kuma milk maid. Milk maid. Kin gani?
Shi mallamanya. Shi mallamanya.
To zan sake dawowa baya.
Lori, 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 yori, yar Fulani.
Cow.
Shanu fa?
Cattle.
Nono.
Milk.
Mai sai da nono?
Milkmaid. Milkmaid.
Amma fa kin bani mamaki.
Mamakin me kuma, Kamal?
A'a, to na ga yau da hantsin nan fa na baki wannan karatun. Kuma ban taɓa tsammanin cewa za ki faɗa min guda ɗaya ba, amma sai gashi kin kawo su duka.
To ai yanzu ma sai ka kara min wasu.
Ok, irin wa'annan?
A'a. Wa'anda suka fi wa'annan yawa.
Taƙaice. Ashe dai akwai mutane gifted waɗanda suke ɓoye a cikin daji.
Mene kuma gifted?
Gifted yana nufin mutane masu ƙwaƙwalwa, masu basira ban mamaki, wanda ba a koya musu karatu sau biyu.
To kaga ko yanzu ma na samu wani na riƙe, sai ka kara min wa'anda suka fi wa'annan yawa.
Malle, abin da za a yi yanzu, zan fara koya miki karatu da rubutu a lokaci guda. Amma zan haɗa da sauran mutanen ƙauyen nan, in yaso sai riƙa koya muku tare. Kin ga watakila za a samu masu basira irin ki da yawa.
Almo mana, almo mana. Almo mana, magaji na in suka an.
Za ka iya da ni? Eh? Na ce za ka iya da ni? To na gode ma Allah da ya bani abokin karawa. To bari in nuna maka na fi ƙarfin ka tun kafin a je ko ina.
Almo mana, magaji na in suka an.
Kara kike yi, kara kike yi. Ban san shi ba wannan. Don me zai zo ya keɓe da ke a cikin daji ku bi tak? Duk duniya ni kada nake da ikon yin haka. Sai yan uwanki, sai kuma mai shirin barin duniya.
Haba magaji, na faɗa maka bako ne, jiya ishi rigan nan da daddare.
Lallai ba ko ne. To amma me dalilin shi na zuwa ya keɓe da ke a cikin daji ku bi tak? To bari in faɗa maka. Duk iskancin ku irin na 'yan birni. Wannan yarinyar da kake ganin tafi ƙarfinka. Tafi ƙarfinka. Da ka zo ka taɓa wannan wanda ka je ka rungumi ƙaton gungume yana ci da wuta.
Haba, eh, na faɗa maka ai, bako ne, na azaba kashina ba ne. Eh, to yanzu tun da kaji sai ka ba su haƙuri.
Ke ba ruwana da wani bako? Ba ruwana da wani bako. Duk mutumin da zai zo ya zauna da ke ku gauraye numfashinku, ya kalli cikin idanunki, ya ga murmushinki, ba abun da ya cancanta da shi sai kokara.
Kai haƙuri Kamal, kin Allah waɗu munya.
Ba komai Malle. Ba komai. Amma ina ganin kamar ya mun targaɗe a hannu.
Lafiya? Me yake faruwa? Ya na ga jini a bakin shi. Magaji, me kika mishi?
Ai ka san halinsi, ba sai na gaya maka ba.
Aradu, sai na faɗa baba abin da kika yi. Sai na faɗa mishi, kuma Kur'ani sai an kai ƙara rugarku. Tunda har ka ɗauki kokara ka buga bakonmu. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi.
Allah ki haƙuri, kin da Allah. Ki haƙuri.
Ka ban hausi magaji. Ta tokiya, aluya.
Malle. Malle. Malle, da Allah ki haƙuri. Ya haƙuri.
Ko ni ma da ka buge ni ne?
Wane shi? Ai jikanki ba abun da ya dace ya taɓa shi daga ruwa sai man shafawa sai hoda da jambaki. Kin ji? Ki yi haƙuri da Allah. Malle.